Magana, ni na fito zan wuce gun aiki.
Eh?
Zan je gun aiki.
Za ki je wajen aiki. Ina abin karya? Ko ina karikicen da wannan soyayyen dankalin da ƙosan da wannan waye waye din su ne abin karya?
Haba gugan ƙarfe. Ga suna a gaban ka, kuma me wani abin karya kake so bayan wannan? Kai ne fa ranar na soya maka dankali da kwai kace mun baka so. Sai dai na maka ƙosai da dankali, kuma yanzu na tashi da sassafe na maka zan tafi, kuma ka ce mun wannan ne abin karya.
Ba wani shayi, ba wani ti, ba komai. Okay.
Bari na kawo maka shayi. Shi kenan?
Shikenan. Shikenan ko? In sha ruwan shayi kawai wannan ba wannan da wannan karikicen ba madara ba wani komai ko? Me mai amfani a ciki? Ba wata madara, ba wani Bournvita, ba wani Milo, ba wani waye a haka ɗebi ruwan shayi.
Dan Allah dan Annabi, ka fi san na makara abun aiki.
Ba ruwana ni da aikin ki ba amfani ba shi da amfani ni a wurina. Ki tsaya ki mun aikin aure kawai.
Shikenan ko?
In zuba da kaina ba?
Ka gani dai na gaji. Dan Allah dan Annabi, aikin nan kai ma ka san inda ake yin sa. Shikenan sai na je wajen aiki a makare fi sabilillahi.
Ok, ba ruwana da aikin ki. Ki tsaya ki mun aure nake da ke kawai, ki tsaya ki mun aikin aure. Aikin ki bai a gabana. In ki samu kuɗi ne kike bai kuɗi? Ki tsaya ki mun aiki.
Za ka ci.
Oh, okay. Yayi, fine, fine. Eh, gaskiya ne. Eh. Okay. Fine. Yayi, good. Yes. Yayi daidai. Fine. Good.
Manya-manya.
Ka daɗe da zuwa.
Sai yanzu ka zo lafiya?
Jiki da jini.
Kuma ya gangara turi.
Dan na san halin kayata. Ka kalla ko a mota. Ina san halin kaya. Ina za ka da file?
Zan je ofishin manaja.
Ni ma da rahoto.
Ina bai wa ɗan ƙaran shara.
Je na yi signing ne.
Ka yi signing? Yanzu lokacin yin signing ne?
Mashin ɗina ne yake ban matsala wallahi.
Kaga tsaya. Tsaya dan Allah. Ina tambayar ka ƙarfe nawa yanzu? Yanzu ne lokacin da ya kamata ka zo wajen aiki? Ko yanzu ne ya kamata ka je kai attending? Tun yaushe nake jiran ka a office baka zo ba, har na fita na dawo baka zo ba.
To, wallahi.
Kaga malam. Ba abin da ya dame ni da matsalar mashin ɗinka, ba kuma abin da ya damu kamfani da maganar mashin ɗinka. Mu aiki muka ɗauko ka kamana, kuma shi muke buƙata ka mana, ba maganar mashin ba. Kaga, tunda na lura ka gaji da aikin ko, ka zo mu je ciki, na ɗauki takarda na baka, ka rubuta da hannunka ka bar aiki a wannan kamfanin, sai mu ɗauki wani mu saka a matsayinka.
In kika ma haka ki haƙuri. In kika ma haka zan rasa aiki. Wallahi tallahi, dan Allah ki haƙuri.
Rage daɗe, ki taimaka ki haƙuri. Yanzu ka san da haka? Yanzu ka san da haka?
To ya zan yi?
To bari in gaya ma, idan ragamar gidanka tana hannunka, ni ragaman ofis ina tana hannuna ne.
Haka ne, gaskiya ne.
Nan in ce da aka ɗauki loan aka baku da ku da kai da ƴan uwanka abokanan aiki, kowa ya je ya bayar, ana masa abin da ya kamata da shi, yana ciyar da matan shi da ƴaƴan shi, amma kai ka ɗauka ka je ka siyar. Ka biyo ni ofis. Ba za ka zo ba?
To.
To, me ka ce kenan?
Ni dai ina nan akan bakana. Matsawar kina son mai aure, to ki janye akan maganar aiki da kike.
Ina so ka sani gaskiya wannan umarnin mahaifina ne.
Naji. Amma fa ina son ki sani, idan fa har kika dage kan cewar lalle kina son mai aure, kuma kika nuna kin fi son auren da aikin, to ba abin da zai hana shi ba.
Gaskiya babu abin da zan iya yi a kai. Sai dai kai ka je ka same shi da kanka. Duk abin da ya ce, shi kenan.
Ya.
Ba ni lemo a fridge.
Eh?
Ba ni lemo a fridge. Wai me yake damun ka ne?
Lemo kika ce?
Tunda muke da kai ka taɓa ganin na sha baƙin lemo? To ai ni baƙin lemo na ijiye wa irin ku ne. Kaga. Ina lemon?
Kalata ne shine yasa na shanye.
Ka shanye?
Eh, tunda kalata ne.
Wanko kofin.
Na yi bata shi?
Za mu wuce gida ne.
To wai me sirri ne daga ana ta sassosa kai?
Za mu tafi ne.
Dama dai ranki daɗe. Shi ne kawai wallahi.
Wata yayi nisa ko?
Yawwa, alhamdulillah.
Yanzu na gano ku. Ba ni jakan nan.
Yau Allah ya taimake ki.
Yawwa. Kai ma gashi. Amin amin. Sai ku yi amfani da shi tunda kun san cewa muna hutu ko? Sai ku yi amfani da shi.
Za mu yi amfani shi zuwa Monday.
Eh, zuwa Monday. Yawwa.
Allah ya taimake ki.
To na gode.
Shi kenan sai Monday kenan.
Ku gaida matan gidan. Yawwa.
Ba ina da mahin ina ya faci. Mahin ina sai dole sai na je na yi faci.
To ba damuwa. Gaki. Da kuma laptop ina ofis. Je ka da jakar. Kafin ka kai facin mashin ɗin, zan shiga ciki nan za mu gana da MD, akwai tattaunawa da za mu yi. So idan in ka tafi ka je.
La'asar ta yi, in ban je da wurin facin mahin ɗin ba sai dan tura ni.
Kaga ina maka magana.
To.
Ina ciki za mu gana da MD. Za mu tattauna da shi kuma tattaunawan zai ɗauki lokaci. Don haka ga mota na. Ka wanke mu. Don wankin da ka mun ɗazu bai fita ba. Ka wanke mu in na fito zan wuce. In ka gama wankewa, ok, ba ni wa'innan. Ka sa mun a mota, oya, take. Ka sa mun a mota. Kafin nan mun gama zan zo su yi.
Wai ke ce mijin ne ko ni ne mijin?
Ha ba gugan ƙarfi. Wai me yake damun ka ne? Ya za a yi ka shigo cikin gidanka ba sallama sai ka ce ƙaramin yaro?
Baki isa ki tsara min yadda zan yi a gidana ba. Da gidan da abin da yake gidan ikona ne, a ƙarƙashin ikona suke, sai yadda na ga dama zan yi.
Gaskiya ne. Allah ya baka haƙuri.
Da Allah tashi ki ɗauko min abinci, zan je dan ta ki kama abinci.
Abinci. Tun yaushe nake gaya maka abincin gidan ya ƙare, kai kaman ba da kai nake yi ba. Ai yanzu gashi da ka gani da idonka. Ni ba da wani abinci a cikin gidan nan sai indomi ƙwaya ɗaya rak da ya rage.
Ƙwaya ɗaya?
Eh.
Katan ɗin taliya, katan ɗin indomin, ƙaramin buhu na shinkafa duk ya ƙare. Amma ke a bazazzara ciki.
Kaga gugan ƙarfe. Ka daina fa faɗa min irin maganganun da suke fitowa daga bakinka ba. Ba na so ka dinga faɗa min irin wannan magana.
An faɗa mutuciya azzaluma wacce bata san daraja abinci ba. To abincin nan taliya katan ɗaya, indomin katan ɗaya, ƙaramin buhu na shinkafa ce ya ƙare da yadda kike kai mu abinci.
Daman da yadda nake kaiwa mana. Da yadda nake kaiwa ya wuce cikinka? Abincin mutum nawa kake ci a cikin gidan nan? Ni ai taya ka nake yi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, gashi ma na ninka ki biyu. Taya ni kike yi. To tunda taya ni kike, kowa ya ci da kansa. Kina ɗaukar sama da 100,000, 13,000 nake ɗauka albashi. Saboda haka kowa ya ci da kansa.
Ai ba zai yi in ciyar da kaina ba. Muddin ina mazaunin matanka a cikin gidan nan ba zan ciyar da kaina ba, sai dai idan na bar gidan nan.
Ba za a ciyar ba, kuma ana auren naki kuma dole ki ci da kanki.
Ka ce kana bakin cikin da albashin da nake ɗauka ne.
Ya aikin ku ne? Aiki ke dai mun gode Allah. Malama Nafisa.
Kin san me yake bata min da ku?
Me ya faru?
Haba Malama Nafisa. Kun san kamfanin nan muna kawo abubuwa da yawa. Muna da kuma kaya wanda ya kamata mu baku a farashin shi sari kuma ku samu riba. Amma sai ku dinga zuwa wani waje can nesa kuna siyowa.
Hajiya, abin ne da yawa, amma kar ki damu.
To ba damuwa, ya kamata dai ku dinga siya a goma. Ai an ce da arziki a garin wasu gwanda a naku ko?
Haka ne. Ai za mu try insha Allah.
To Allah ya yarda. Ka koma ka je ka yi sallama.
Eh, na dan kwankwasa ƙofa da zan shigo.
Ka koma ka je ka shigo da sallama.
Hajiya, gaskiya wannan ma'aikatan naki fa sai kina yi ana haɗa musu da samina, idan ba haka ba wannan kamfanin wata ran aka yi baƙi gaskiya za ku ji kunya.
Wallahi haka nake fama da su, ba irin saminan da ba a tura su. Kin san halin mutane, kowa da irin halinsa ne. Bari.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ka sa abin da yasa na kira ka? Idan aka yi baki me ake musu a kamfani?
Eh, an buɗe.
Allah rufe mun baki. Ina ruwana da magana an buɗe musu ƙofa. Ko dama buɗe ƙofa shine aikin ka?
Ba wani kayan sanyi, ba komai ya ƙare. Ai na miki bayani na ce babu kayan sanyi.
Ba abin da na tambaye ka ba kenan. Ka kama hanya ka je ka kama ta abu mai sanyi.
To.
Ba abin da ya dame ni da shagon Nura. Ba na son lemo a nan area. Ka kama hanya ka tafi can nesa ka je ka siyo mata kuma ka dawo akan lokaci.
Amma fa da nisa fa.
Kaga, zo nan. Ni kake ma irin wannan tafiya? Wallahi wani sa'in dariya yake ba. Da Allah yake haƙuri. Da Allah Nafisa.
Ba komai Hajiya, gaskiya. Amma akwai gyara a wannan kamfanin.
Wallahi. Kar ki damu insha Allah. Yanzu zai faru.
Kina fama da ma'aikata.
To ya zan yi? Shi yasa nake so na fi sabbin ma'aikata.
Ai gaskiya ya kamata ki
Ana zuwa. Wai. Haba gogon ƙarfe. Haba gogon ƙarfe. Me yasa kake so ka dinga sa ana zagi na a gari? Me yasa kake so ka dinga ɗaukan magana wa kanka? Me yasa zaka ɗauki plus ka je ka siyo kayan karyawa bayan ga abin karyawa na maka?
Dama can ba gwara in janyo miki zagin, ai ta zagin ki. Kuma na rinka fita kenan ina sayowa. Wannan ya ishi wannan abin da na so ni na ta yi kenan.
Kaga dan Allah ka yi haƙuri. Ga abin karyawa na maka. Dan Allah ka yi na maka abin karyawa.
Bar mu kayan zan ci, bar mu wanda wannan ya ishe ni.
Ni dai na ce ka yi haƙuri. Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri, ka ji?
Ai haƙuri ka ci abincin nan don Allah. Tun ɗazu da na ga babu kayan abincin nan shine na ji kira Jamilu mai kanti, na ce ya dinga kawo min kayan abincin, ya so duk wata sai na dinga biyan sa kuɗi. Kuma na dafa na kawo na samu baka na.
Ke ki rinka yin naki ke kaɗai.
Ya haƙuri mijina, ya haƙuri gobe ƙarfe na hajiya, ya haƙuri na wajena. Ya haƙuri ka ci kaji, ya haƙuri mijina. Ka ci kaji? Kaji mijina, gashi nan. Kaji? Haba mijin mace huɗu. Duk da dai ni dai na san bani da kishiya, sai dai a aljanna. Ka ci kaji.
Ba komai, na haƙuri.
To bari daga wannan.
Yanzu ne kika san sai da kika ga na ƙunshi fushi na sannan kika san daidai?
Ke dai na ce ka yi haƙuri. Ka haƙura?
Ɗauke wannan ruwan sanyi. Bai ɗau ba haka nake zuba saboda raina a ɓace yake.
Ai wallahi da kin sake baki zo gidana ba, wallahi idan bikin ke tashi ni ma ba zan je gidanki ba.
To ni gari na fi ki zumunci inda na daka ta taki. Ni zuwan ma ba zan gidanki ba saboda baki da zumunci kwata-kwata. Ba ma wannan ba. Ina fatan dai an daidaita da ke da gugan karfan naki.
Ke dai ki bari kawai sai dai a je shani. Kin ga bar wannan magana. Ya maganar tarewanki ne?
Tarewa an gaya miki muna nuna ta bubbugawa da shi ba shi bai yadda ba, yana da yara da yawa, ina zuwa wajen aiki wa zai kula masa da yaransa.
To ke me kika ce masa? Kin san mazan ne sai a hankali.
To ina nan ina ɗan lallamishi, Allah ya sa dai mu dace ya haƙura in ci gaba da aiki na.
Gaskiya ne. Amma Allah ya daidaita ku. Dan ni na fi son ya barki ki ci gaba da aikinki.
Wallahi ni dai shawarar da zan baki, zauna da mijinki lafiya, abin da zan gaya miki kenan.
Ba gwanda ni ba.
Barki tashin ki.
Kin yanzu?
To sauri nake yi.
Na gode.
Sai mun yi waya.
Allah ya bar zumunci. Ki gaya mutanen gida. Na gode.
Amma nan wannan kazar ba kazar gidan gona ba ce.
Kada fa kasance abincin nan ya shige ka da yawa.
Kin san ita kazar gidan gona nama ne tafi, amma gardi sai kazar Hausa.
Wannan gaskiya ne.
A zuba min wannan ya fi zaƙi. Ya fi zaƙi.
Kuma da gaskiyanka wannan in ya fi zaƙi. To. Wani gugan ƙarfe, ka fa san gobe akwai aiki. Amma na ga ban ga mashin ɗinka ba.
An gyara shi. To kuma mai gyaran yana bi na kuɗi, ni kuma da kunya in karɓi mashin ɗin nan ban biya shi ba. Kuma daman can ma yana bi na wasu kuɗin.
Nawa yake bin ka?
1,600, amma akwai wasu ragowar kuɗinsa daban da yake bi na da daɗewa.
To shine sai ka tsaya kana wani abubuwa. Ai ka gaya min tuntuni, tsakanina da kai fa ba wani boye-boye. Na zo.